Na je neman kanzo. Rayuwa neman nema ake, ku bani guri na zo. Ni ake kira Baban Yawa.
Zibebi, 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 gashi na kawo ki gida.
To nan ne gidan namu, dama a titi ka ɗauke ni.
To Zibebi, tunda muke zuwa kin taɓa ce mai in ƙarasar da ke gidan ne? Yanzu dai sai yaushe?
Duk ran da ka ce, I'm always free.
Wow, Zibebi, Zibebi.
Kar ku kura Baban Yawa.
Ya shiga uku, inna lillahi wa inna
Munafuka, algunguma, mara mutunci.
Baban Yawa.
Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana kana ta zagin mutane?
Tambaya ta kake? To ka tambaye ta, ita za ta gaya ko ni waye a wajenta.
Kar ku kura Baban Yawa.
Mijina ne.
Mijinki? Mijinki fa kika ce?
Ba a tara Baban Yawa.
Kin taɓa gaya min ke matar aure ce?
Baban Yawa.
Na taɓa gaya maka mana lokacin nan ka ɗauke shi wasa.
La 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 la, Allah ya isa Zibebi. Wallahi tallahi ƙarya kike yi.
Ka ji dai yanzu daga bakinta. Yanzu kai dan girman Allah da mutuncinka da kimar ka za ka riƙa zuwa kana neman matan aure?
Idan na san matan aure ce, shege nake. Wallahi tallahi duk iskanci na ba na sabga da matar aure.
Baka sani ba? Kai yanzu ka ga wannan da diresin ɗinta da kuma ka ce baka san mata aure ba ce? Tab.
Zibebi, Allah ya isa. Ke dai Zibebi, Allah ya tsine miki albarka Zibebi. Wallahi tallahi ni ban san matan aure ba.
To na rantse maka da Allah babu wanda ya isa ya raba mu da kai, a kotu za mu haɗu da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi kotu za mu haɗu da kai. Duk wannan jawabin da kake na banza ne, in na gurfanar da kai a gaban kotu za ka yi cikakken jawabi.
Zibebi, kin ga abin da kika ja mun ko? Zibebi, kin sa ni a tashin hankali. Zibebi, da na san kina da aure wallahi kallon ki ma ba zan yi ba. Duk rigima na bana matar aure ta yi can, ni na yi nan, babu abun da ya haɗa ni da matan aure.
Wallahi wallahi ba zan saurare ka ba.
Dan Allah.
Wallahi kai.
Dan Allah, dan Annabi ka tsaya mu sasanta.
Wai cewa kake in tsaya mu sasanta, ka ɗauka min mata ka tafi da ita babu abu.
Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri ka tsaya mu sasanta.
Wallahi ba za mu sasanta da kai a nan ba. Sai dai abu ɗaya, alfarma ɗaya zan iya maka. Bari in kira lauya na, in na bani umarni ne magana da kai sai in magana da kai. Ni ba ɗan iska ba ne ai. Hawa. In kama ka da matata ka ce zan yi magana da kai kai tsaye. Hello, barista.
Bebe, agilibe mi likita bebe. Baka dai, ina gajiya, ya gari?
Wannan maganin za ka haɗa.
Magunguna. To, kai, magungunan naka. Ana ai, sai fa a hankali, ina duba ne. Repcosin, sai Geolisin, sai wannan Tablet and Joylast, sai wannan gashi nan wannan organization tablet. Ah, ai magungunan naka da muna da su. Tablet and family. Sai wannan kuɗinka abin da ya kama 5,500.
Ba matsala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni? Da Allah, babata ne ba ta da lafiya, jikinta ya ɗau zafi, likita ya rubuta mana magani, ba mu da kuɗi. Don Allah ka taimaka mana, in mun samu za mu kawo.
Da Allah ba ma san irin wannan, da Allah. Wannan wace irin rayuwa ce sani ga Allah. Da muna ba da magani a kyau wannan bashi, wallahi da kemis ɗin mun ƙara da maganin ciki gaba ɗaya. Wannan this nonsense, mai gida, this nonsense.
A'a, ya haƙuri, kaga, kaga, ya haƙuri. Karɓa. Karɓa ka bata.
Kai. Kai. My God. Wannan mutane kuna wa wannan wannan maganin ta. Kai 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 kai. Da. Amma manyan magunguna ne fa.
Ba damuwa, ka buga.
Akwai wannan, akwai hygiene. Akwai hygiene, sai wannan capital comments. Maganin tari ne na gaggawa, sai wannan no comment, no comment.
Wasu magunguna ne sababbin zuwa ne, za a sha su biyu da ɗaiɗai. Sai wannan update na ƙarfin jiki ne. Ai na tsofaffi ne wannan magunguna. Ya kike ga wannan au ai kin ce mahaifiyarki zaki abin kuɗin abin da ya kama. Alhaji, 45,000 fa.
Ba matsala. Ka haɗa da nawa. Eh, amma ka fara sallaman ta tukunna.
Ba su yawa.
Ba matsala.
Allah.
Na gode Alhaji, Allah ya sa.
To ba komai, Allah ya bata lafiya. Allah ya sa ka fara ne.
45,100.
Ba matsala. Sai a haɗa duka a tura maka hannawa.
Ai da turo a turo kuɗin ko nama.
Sai a tura maka.
Eh, to turo. 081.
Da ban tsaya ba buge ni zaka yi?
Na biyo ka ne baka haƙuri mu sasanta akan abin da ya faru.
Mu sasanta? In kama ka dumu dumu kana yawo da matata kana ɗaukar ta a mota sannan ka ce mu sasanta? Wallahi tallahi ka sa da ina yawo da bindiga da sai na harbe ka.
Duk wannan lissafin da kake tunanin abin da kake tunanin ya faru wallahi bai faru.
Wannan jawabin a gaban kotu za ka yi ba ni za ka gayawa ba.
Me zai kai mu wani kotu? Wannan maganan ka bari mu sasanta da ni da kai a tsakaninmu.
Ni fa idan kana magana a sasanta ɗin nan wani mugun takaici nake ji. Ka taba ganin inda aka yi sulhu tsakanin kwarto da mai mata?
Dan Allah ka taimaka ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Wallahi in ka buɗe maganan nan mutunci na ne zai zube, ina da mutunci a idon mutane.
Kai da kake ganin kana da mutunci a idon mutane, yanzu kai da kake neman matan mutane shi da kake da mutunci saboda Allah.
Ni yanzu shari'an da za mu je mu dinga yi a gaban kotu da kuɗin da zan dinga kashe kwara in baka wannan kuɗin, kai har wani abu ma ni zan iya ƙara maka domin wannan magana mu batta dan Allah mu kashe ta tsakanina da kai.
Ka san dai yanzu dole sai na rabu da matata. Ka gane? Sannan kuma abu na biyu shine kuɗin da zaka bani za su ishe ni je aure mai ɗan gwabu gwabu. Kaga matata da kwarinta. Dan wallahi tallahi babu wata zan je in dai ba zan samu kamar ta wata kuma ba zan hakura ba.
Zan baka kuɗin da zaka auri wata matar, amma sai dai in baka ka samu bazawara ko da sakun wawa ne. Wallahi bani da kuɗin da zan iya baka ka auri budurwa.
Wannan bazawara ce ka same ta?
Kar ku kura baban yawa.
Da Allah kada ka rena min hankali. Gara mu je kotu da kai a yanke a je a bani kuɗin da zan auri wata, kai kuma zai in ƙyale kai da ita ku can ku ci gaba da sharholiyar ku.
Kana gani na wallahi bani da kuɗi sai yar wannan tsohuwar motar tawa da nake zuwa aiki da ita.
Yanzu a ganin ka bazawara mai dan kwari kwari wacce ta kai kamar irin matata za ta kai nawa?
To matan nan yanzu a zamanin yanzu bazawara mai dan gwabe gwabe wallahi ba za ta wuce 100,000 ba.
Ɗari? Ɗari? A bala ba na hanyar tafi Allah da ba. Kana so ka ce min a 100,000 zan samu mata kamar irin matata bazawara?
In baka naira 150,000. Kai wallahi idan kai sa'a ma sai ka samu wadda tafi matar ka kwari.
Kai da Allah malam, ni fa ba gara ba ne ba. Kafin na auri wannan zuɗin da kake gani matata da na kama ka da ita, na kashe kuɗi ya fi naira miliyan 1. Yanzu zan maka mutunci tunda na riga na ganka da ta zuciya tana tafasa. Na ji babu daɗi. Zan bar maka ita a naira 500,000 ka bani in je in samu in maneji in auri wata. Amma ka san dole in rabu da yarinyar nan.
Kaga abin da yake cikin account ɗin nawa.
Kai da an yi magana sai ka riƙa nuna min wani account balance. Ni ban ce ka nuna min account balance ɗinka ba, magana muke ta kuɗi. Idan kun ba za ka ba da kuɗin nan mutum bari mu tafi mu haɗu da kai a kotu.
Iya abin da nake da shi sai wannan tsohuwar motar nawa da nake lallabawa nake zuwa aiki da ita.
Yanzu mu je duk yadda za a ka san yadda za ka cire min 350,000 nan kawai. Sai maka Allah ya isa wallahi, amma dai 500 na so.
Ka bari da Allah na maka transfer.
Wa? Ni za ka transfer? Ha ba da ganin idan naka kana dan duniya ka ce malam mu je ka cire min da Allah POS ka haɗa mun ko nawa ne ma in tafi.
Ba komai, mu je wajen mai POS.
Bambarin kaina ya rufe kar ƙarshe na je neman kanzo. Rayuwa neman nema ake, ku bani guri na zo. Ni ake kira baban yawa.
Wa alaikum.
Ban ka so na mana ya tafi ai.
Haba dan Allah liba, wannan sai ka duk irin zulama ce wannan, yanzu in bai tafi kuma ya dawo fa.
Ban gane da ba sai da fa ya tafi ina kallon shi shiga mota tukunna.
Kai wallahi ke muguwar zulaman miya ce ke wallahi.
Ba ni.
Yaro kika turo aka abin.
Ba komi, ba ni, ba ni.
To 45,000 dai aka samu.
Na sani ai, ba ni kuɗi.
Ka san ki 7,000.
Ban gane 7,000 ba. Mu da waye? Mu biyu fa muka yi deal ɗin nan.
A? To ai duk abin da aka samu uku za a raba. Za a ajiye kemis ɗayan ɗau ɗaya ki ɗau ɗaya. Wani abu ne ɓoyayye?
Saboda kemis ɗin mutum ne?
To in ba kemis ɗin za a yi harkar ne a samu kuɗin?
Kai me yasa macuci ne Gibson?
Da Allah liba, da Allah ni ba na son hayaniya da Allah ki zai wa kaina gaba ɗaya ɗau attractive.
Ba ni
Za ki sallama wannan samu abin nan. Ba na akawun ɗinki.
Ba komi turu da naman in tafi. Ka ci sa'a ina da uzuri ne da ka ga rashin mutunci.
Ke mutumin nan fa mutumin arziki.
A na ga ka ga motar shi.
Ai ya kamar in mai magana ma ya dan rage ma hanya, na ce kar in tafi, na san kuɗi na ruwa zai bi.
A wallahi ba wani, wallahi ko da kin tafi wallahi tura miki zan.
Ha, na san ka jibsa, yau an koma na Allah ne.
A ba wani wallahi. Yanzu misali.
Ɗauko wayan naka in danna maka.
Ba dai account ɗinki, tsawon account ɗinki zan tura miki.
Dan na ɗauko wayar ta ka ɗauko, ɗauko. Jibson hali ne ban sani ba. In tafi in je ɗauko.
Kai.
Danna danna.
Gaya mun. Gaya mun, gaya mun.
31.
Yawa, 31.
Tashi ka irga.
Ai ba ma sai na irga ba. Na rantse da Allah in na je na duba kuɗin da na tabbatar da ba su kai ba. Kai ka san me zai biyo baya. Mara mutunci mai kula matan aure.
Allah wadaran bariki. Wallahi bariki ba ta yi ba. Wannan mata ta ja min masifa. Allah ya isa tsakanina da ke Zibebi. Allah ya tsine miki albarka Zibebi. Allah ya isa Zibebi. Kuma ma in banda na ba mu wannan matsiyacin kuɗin nan, wallahi tallahi sai ya ɗaure ni. Bariki ba ta yi ba. Allah ya tsine wa bariki. Allah ya isa Zibebi.
Ni fa wallahi da ka kira ni na ɗauka da wasa kake, shi yasa na jima ban ƙara so ba.
To ke ma yanzu banda abinki, ke kin san ai ba zan kira ki da wasa ba.
Na sani, amma ka sha lokuta da dama ka ce mu in fito za mu haɗu, daga baya kawai ka shashantar da magana.
Gaskiya ne, amma ina tunanin kin fi kowa sani cewa ina da commitment sosai. Kin ga wani zubin ma ba a ƙasar nake da zama ba, shi yasa.
Ya kamata a ce idan ka dawo ƙasar nan ba wanda za ka fara kira sai ni, in dai har son gaskiya kake ni.
Gaskiya ne, amma dai kin san ina matuƙar ƙaunar ki da gasken gaske.
To.
Eh?
A'a, Amal, kin fa sani ban cika wani son kayan zaki-zakin nan sosai ba.
A'a anti, wannan natural ne, shi yasa na kawo miki.
Ok, to ba damu.
Wannan ya kuke da ita?
Ƙanwata ce.
Ƙanwa ce? Kai, amma dai gaskiya tana da kirki.
Ni ma ina da kirki tunda ni ce yayarta.
Ban ce baki da kirki ba ai. Kirki ba ai.
To shi yanzu dai ka sha lemu gashi nan.
Lemo to ana kin kawo, ta kawo lemo ba kwaf.
To shi kenan, ba matsala, bari zan musu magana sai a kawo maka.
Ba matsala.
Kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa, ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Yawa Hajjaji, ga abin da kika buƙata, saura me?
Yawwa, a'a. Wannan ma ya isa.
Ok, ya isa? Fine. Amal, Amal, Amal.
Kar ku kura baban
Ya ne?
Wallahi normal, ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ashe kun shigo?
Wallahi mun zo tun ɗazu. Na duba ka ban ganka ba.
Wallahi na ɗan fita, amma yanzu yanzu na dawo wallahi.
Yau ma akwai jagwal.
Jagwal? Ai na hangi mutuniyar tare da wani bako.
Ya za a yi to?
Yadda za a yadda dai aka saba haka za a yi. Amma fa wannan karan gaskiya sai kun ƙara kuɗi. Domin kin ga wancan mutumin da kuka kawo mana wallahi ya ba mu wahala, domin sai da ya kai mu wurin 'yan sanda.
Ya raina ku ne, ai bai san mu ba kuma bai san inda muke ba.
No, ba reni ba ne, wallahi yana da kuɗi. Mun yi mun yi mun yi, wallahi sai da ya kai mu.
Kaga wannan ba shi da wata matsala, ba zai kira muku ruwa ba.
Haba Amal, sai ka ce ban san ku ba? Haka kuke cika mana zaƙin bakin nan, sai abu ya faru da mu ku zo ku tsallake mu ku tafi ku bar mu mu ta fama.
Yanzu dai nawa kuke so a baku wanda za ku yi settling ɗin matsalan?
Kin ga Amal, 200,000 za ku ba mu. Domin kuwa in kuka ba mu isassun kuɗi su ne za su taimake mu wajen ko da 'yan sanda sun kama mu za mu yi clear ɗin kanmu ba tare da kun zo kun san wani abu da ke faruwa ba.
Haba, 200,000 kamar mun kashe mutum.
Haba Amal, wallahi mu kaɗai muka san tashin hankalin da muke shiga idan kun bar mu cikin irin wannan jagwal ɗin.
Ok, to shikenan. Bara mu gama da wannan matsalan. In ya so daga baya za mu san abin da za mu baku.
Ok, shikenan, ba damuwa. Ki dan jira ni kaɗan, ina zuwa.
To shikenan.
Baban yawa, ba a tara baban yawa.
Eh, ina tunani next week zan koma Paris. Ya kamata a ce ki escorting ɗina mu tafi tare.
To ai shikenan, ai baka da damuwa, insha Allah ko yaushe a shirye nake.
Gaskiya ne. Na ga ta ko da ita za a tafi ne. A da ke kawai za mu tafi ai. Sorry wallahi, na ji kaina ya dan fara dan sara min ne.
Asha, lafiya to?
Lafiya ƙalau fa. Lafiya lau. So ko na ɗan jin feeling haka. Ba daɗi. Kai. Kai, akwai matsala.
Me ya faru?
Kaina fa yana buga mun sosai.
Asha, to ko za a nema ciwo yake yi?
Minti ɗaya, akwai matsala sosai.
Har ya ɗauke wuta? Wannan ai 13 ce.
Eh, ga 12 ma haɗa da ita. Cire masa agogo. Bangis! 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 Yawwa, kana ji? Mu mun gama, za mu wuce.
Yana ina?
Yana can kuma wallahi ba zai farka ba yanzu sai ya kai nan da awa 1 kafin ya tashi.
Nuratu, kin tabbatar ba zai samu matsala ba? Kar wani abu ya same shi a zo a kama mu a ce muka zuba mai abun nan fa.
Haba Bangis, harkar nan fa ba yau muka saba yin ta ba. Abin da nake so da ka je dai gurin ka tattara komai kawai, in ya tashi kai ka san yadda za ka yi da shi.
Haka ne. So na gaya Amal duk abin da ya kamata ku ba mu.
Me ya kuka yi da shi?
Ai 200,000 yayi yawa, shi yasa ma ban gaya mai.
Kambu, lalle, waye zai baka 200,000? To mu wuce me? Kawai ka tura account ɗinka kai dai kawai za a sa maka kuɗi.
To ko na kuka samu za ku faɗa ni?
Dan Allah kada ka taɓa cewa ba ka samu. In ba haka ba kai zaka kwana a ciki, ni ba ruwana. Ku je.
Kin san menene? Ki dan tura min kuɗin mana.
A za a tura maka, kana da matsala ne?
Da haramun yayi kaɗan ku da ɗamin, ni zan tsallake ramin, in kun yi shirin ku haƙa min. Baban yawa aka ce min, ba na biɗar ku tunamin, ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban
Ai zai mun samu kuɗi, dole mu warwasa.
Ai ka sani.
Yawa zai mun ƙaraso.
Ai na fi ka sanin mun ƙaraso, ni da unguwarmu zaka ce min mun ƙaraso. Yanzu ba za ka shiga ciki ba?
A zi ba zan shiga ciki ba. Abinda za a yi kawai in kin je ki ce ina gaishe da mama.
Ni zan tsallake ramin in kun yi
Batun kuɗin fa.
Ah, zi dole a yin baki. Ai na san ke da kuɗi. Baki abin nan. Zi kin san 50,000 ce, mene wani leƙawa? Ina wannan ina da ke da lama. Ki ji.
Nawa ne nan?
Irga mana ki gani.
Ba sai na irga ba, na san 20,000 ce, kuma wallahi ni ba zan karɓi 20,000 ba. Idan ba za ka cika min ragowar kuɗi na ka ban ba, ka riƙe kawai.
Zi! Zi! Ke fa matsala ta da ke kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kulle mashin ɗin wannan yarinyar ba ta da mutunci.
Tafi sai na zo bambarin kaina.
Abokina, waya ta da kuɗi. Ni ka waya ta da kuɗi na. Ni ka ba ajiya waya ta da kuɗin ka. Inna lillahi. Ni ka san. Da Allah malam, baka ga yarinyar nan da muka zo tare da ita ba?
Wace yarinya kenan?
Yara da suka zo su biyu muka zauna akan a can gurin.
Kai, wallahi ban san ina ta yi ba.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan barayi ne. Sun sace min duk wani abu da yake jikina, babu komai a jikina sun sace shi. To abu suka samun a lemo, tunda suka samun na kwanta ne bacci, ban tashi ba sai yanzu.
Kai yanzu ka tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ne?
Gaskiya ne mana, na gaya ma abu suka samun a cikin lemo na shafa.
Kai, gaskiya malam ba haka ba ne. A wannan jihin din mu ba ma irin wannan rayuwa. Dan tunda muke ba mu taɓa irin fuskantar wannan kes a wannan wurin ba. Saboda muna da matakan tsaro, me yasa zaka zo kai mana shari'a irin haka malam?
Gaskiya ne. To in dai akwai matakan tsaro, to da kai da ku aka haɗa baki kenan ake wa mutane sata a gurin nan ko?
Ban gane ba malam, me kake nufi da mu wai?
Eh mana, ai ba ta yanda za a zuba min abu a lemo in sha, a kwashe min dukkanin abin da yake jikina ba tare da sanin ku ba.
Kaga malam, dan Allah kar ka bata mana suna. Muna da matakan tsaro kala-kala a gidan nan ko a wurin cin abincin nan, ba a taɓa samun irin wannan kuskuren ba. Sai akan ka zaka zo ka ce mana gashi gashi, gaskiya ba za mu yarda ba fa malam, ka daina gaskiya. To amma na ga tare kuka zo da yaran nan ko?
Ok, dan tare muka zo? Haka ce?
Eh.
To shikenan. Shikenan tunda haka ce. Ku ji Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Allah tsauce can. Wannan kai ka sani, can ka je ka nemi barayin ka, zaka zo ka tada mu hankali da Allah. Ba aiki ne.
Zi, idan za mu kwana da ke a nan gurin muna jayayya, abinda na faɗa miki an jima yanzu shi zan sake gaya miki. Kayan na 50,000 ya ba da.
Wallahi Allah baban yawa ƙarya kake.
Zi, ni nake miki ƙarya akan 50K?
Ha, na ƙaryata kan mana. Kai ba maƙaryaci ba ne ba? Gaya min wani abu da kake yi wanda ya wuce ƙarya.
Na ji, tunda bake da 50K gayan nan ya ba da ba. Ai kina nan ɓoye sa, saurayinki ne, ki kirawo shi.
To bara na gaya maka wani abu. Wallahi mutumin nan duk ran da ya gane ni ba mataka bace, gargani haka sai ya ɗaure mu.
Kuma fa akwai wannan dan wannan. Shi sa nake lallaba ki mu daina irin wannan mun samu kuɗi zai a raba kuɗi. Ah.
Baban yawa ba a tara baban yawa.
Kaga juya aljihunka in ga meye a cikin aljihunka. Dan na san baka da ko sisi, duk kuɗin da na gani a jikin karashi ne.
Kawai shikenan saboda an ba da 50,000 me kika ɗauke ni?
Kar ku kura baban yawa.
Umma kin fita?
Baban yawa da mutumiya.
Wallahi.
Kai da mutumiyar naka ne?
Wallahi ni da mutumiyar ne.
Ai tun ina ban ɗaki na ji kuna ta faman hayaniya. Wa kuma aka rubuto?
Umma, duk abin da zai faɗa miki kake yarda da shi. Wallahi maƙaryaci ne.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Shikenan. Bari in tona mana asiri kowa ma yi. Abin da ya faru umma, kin sanar da samu yan harkalloli. Na ɗauki mutumin nan muka je muka dan buga wani harkallan mu, yau kwana 3 muna saita ta. Muna saita ta muka gama muka samu 50,000 a hannun mutumin nan. Hali irin na tun daga gurin da na samu kuɗin muke rigima da ita ba za ta karɓi wai 25,000 ne in karɓi 25,000 ba. Muka to da ita a layi. Muka shigo har muka faka ƙofar gida ina ba ta kuɗin tana kin karɓa, muna ta rigima har zuwa cikin gidan nan ta ki ta karɓa, ta ci mun allan birin mutumin nan ba 50,000 ya ba da ba. Sai na buɗe baki nace tun da haka ne ai tana da lambar ta kira shi mana.
Ba haka ba ne ba. 20,000 ka bani, ka riƙe 30,000, ni kuma nace ba zan karɓa ba sai ka cika mu.
Tsaya. Dakata baban yawa. Ai bai kamata kuna jayayya ba. Wannan harƙalla tare kuke yin ta. Kun riga kun saba, amma yanzu tunda abin ya zo da haka, ba ni suna. Ba ni su. Ba ni suna in raba muku gardama. Zan kasafta muku kuɗin ku, me zan yi da ci? Baban yawa, ba ni mana.
Raba zaki raba.
Ba ni mana baban yawa, ba ni su. Haba. ₦50,000 ne fa. Bari in gaya muku, ba a rabon kuɗi cikin tashin hankali. Yanzu abin da za a yi, ku bari a zauna a nutsu.
Sai in kasafta muku kuɗin nan, kowa in bashi nashi kasan. Me zan yi da kuɗin ku? Ci zan yi?
Umma, tsaya ki ji. Kuɗin nan rabawa biyu zaki, ki bashi rabi ki bar rabi, ba bashi za mu baki ba.
A'a. Abin da ya sa fa na ce a bari tukunna in ɗan shiga ɗaki in nutsu. Wani hanzari ma ba gudu ba. Ai na manta. Na ci bashin mai firij. Kullum sai doka min sallama ake ta kwanan layi, yanzu haka ban isa in fita ba saboda kuɗinsa. To Allah ya kawo rufin asiri. Kin ga yanzu sai in je in biya shi kuɗin nan. Ku idan na samu a hankali sai in sallame ku.
Kuma umma, kin ce mana kuɗin nan rabawa zaki ki ba mu. Me ya kawo magana wani mai fridge ko abin nan a ciki dan Allah?
Haba baban yawa. Idan ita ina da gadon ta naci, kai ina da gadon ka ne? Zan biya ku kuɗin ku. Amma ai ni gani na rufin asirin mu ne duka. Da a shigo gidan nan ana ta min sallama a unguwa akan bashi. Yanzu zan je in bashi 50,000 ɗin nan, idan na samu ku a hankali ma wani.
Ke kika jawo mana.
Kai ka ja mana.
Wallahi.
Wallahi kai ka ja mana. Da ka bani haƙƙi na cicif a waje da ba za mu shigo nan gurin ba, gashi nan ta ƙwace.
Dai na ja mana. Zai na cire 25,000 na baki, ci min 20 ne, ta yaya za yi?
Kamar ya 25,000? 20 ne ka cire ka bani, za ka ta yaya zama 25,000? Ai gashi nan dai duk mun rasa.
Duk wahalar da muka yi da dil din da muka yi da abu.
Laifinka ne. Ina ta kira maka kakka ba matar nan kuɗin nan. Kar ka bata, idan ta baya ganin kuɗi sai ta ɗauka.
Ke fa a gidan nan kike, maman ki ce, dole ko banza sai kin ci.
Amma ai na kira maka na ce kakka bata, na fi ka sanin halinka, ka ɗauka ka bata. Na fi ka sanin halinta, ka ɗauka ka bata. Yanzu shikenan sun tafi, sai dai mu yi haƙuri don wallahi ba za ta bata.
Amal! Amal! Kin kira wannan, kina da baƙo zai zo gurin ki?
An kira kowa ba.
Okay. Na tuna ɗan Juma ne ina ganin.
Kin kira shi ne?
Na kira shi, ki buɗe masa ƙofan kawai.
Okay.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina ta kwankwasa na ku rufe ƙofa, ko tsoron 'yan sanda kuke ne?
'Yan sanda? Ai mutanen mu da ba mu da laifi, me zai haɗa mu da 'yan sanda?
Ok, mutanen ku ne? Gaskiya dai kai. Mutanen nan fa ba ku da matsala wallahi.
Ka ji ka ɗan renin wayo. To tunda babu mu da matsala sai ka zo ka saka mu a cikin matsalar ai.
A Allah ya ba ku haƙuri, ni ba haka na zo mi da ku ba. Ba haka na zo mi ba.
Muna da iPhone 13, muna da iPhone 14, muna da har 12 akwai. Kana da kuɗi a ƙasa? In baka da shi mu kira wani.
Gaskiya shi ruwa nake ji ne gaskiya. Saboda in ban sha ruwan nan ba cinikin ai ba zai yi ba. Dan kamo ruwa tukunna in sha ko?
Ruwa ne matsalar ka? To shi kina Amal, ki ba shi ruwa. Kana ji na? Akwai fajagwal a ƙasa. Muna da iPhone 14, muna da iPhone 13, muna da iPhone 12. Kana da kuɗi a ƙasa ko kuma in kira wani?
Ai ga irin tunan zai. Ba abin da ban gaya miki ba. Ya harka da ke sai ran mutum ya ɓaci.
To duk waye ya ja? Sai fa ka ja mana, gashi nan 'yan kuɗaɗen da muka samu yanzu mama ta ƙwace.
Tun daga can muke tafiya da ke inda muka samu kuɗin nan, muka to akan mashin ɗina, muka zo cikin layin ku, muka zo nan kika ki karɓar 25,000 ɗin nan, tijara har cikin gida, da ba mu je cikin gidan ba kuma kin karɓa a can, sai alami asara.
To ya kake so in ringa maka shiru? Bayan in an je an samo kuɗin nan sai ka riƙe masu yawan, sai ka kamo 'yan kaɗan. Ta ya kake so in ringa karɓan kuɗi ɗan kaɗan in ringa maka shiru? Ni ba bara in gaya maka gaskiya. Wannan harka in dai a haka za a ci gaba da ita, gwara in haƙura kai harkar ka nima ne tawa. Kowa ya rayuwarsa.
Zai kina mun kirari da kina mun fargaba na cewar za mu rabu, na rantse miki da Allah zai muka rabu ke ce a cikin wasi.
Wallahi kai za ka yi asara, saboda in ba ni ba za ka samu kuɗin ba.
Tsaya ki ji an zo gurin. Ke fa sura kawai Allah ya miki, kalaman da ake tsara da neman kuɗin waye yake da su?
Kai ma da harkar ka, nima da tawa. Kowa yana player nashi role din a ciki. Kuma kowa shege ne. In aka kawo kuɗin nan sai mu raba daidai, kowa ya ɗaura bansa. Ba wai kai ka rinka cinyewa duka ba, ni ka rinka bani yan kaɗan. Yanzu kana kwashe kuɗin, taya ni zan tara? Kai kenan kai ta yin arziki, ni in zauna a tsiya saboda ina jin tsoron ka.
Ai idan muka rabu da ke, ki samu wanda zai riƙe kawo miki deal irin time to time na yan dabaru kuma a samu manyan kuɗi. Wallahi shine zai miki wahala. So kiyan baki da yan layi suna baki 20,000 ko 30,000, kuna ƙananan deal ana kama ku. Abin da nake baki shawara, ki daina cewa zaki rabu da ni. Mu lallaba mu yi rayuwar mu a haka.
To ai cuta ta kake yi.
Ko da an je an samo cuta ta kake, sai ka ɗibe kuɗin masu yawa ni ka ban kaɗan. Ta ya zan yi arziki a harkan?
Ki dan riƙa yin haƙuri, haka haka Allah ya yi.
Kamar ya rinka haƙuri in ba ni zaka je ka samo kuɗin ne?
Ni haka Allah ya yi.
Naga sai sun ganni suke ba da kuɗin.
Dama ke ce mahaɗin shi da nake so karin mu rabu.
To sai ka rinka cuta ta, kai kai arziki, ni in zauna a talauci.
Yayi kaɗan ku da ɗamin, ni zan tsallake ramin, kun yi shirin ku haƙa min.
Wallahi na ne, dole sai na yi.
Baban yawa aka ce min, ba na biɗar ku tunamin, ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa.
Kin sauka baki bani kuɗin ba, ko kin manta ne?
Kuɗi kuma? In baka 1000 ka ban canji na.
Kai, ka ji wani raina hankali? Wani 1000 kika bani?
Wallahi na fi ka masifa, ka ban kuɗi na.
Kin ga, ki bani kuɗi na ko in miki rashin mutunci.
Ba na baka 1000 ka ban 800 ba? Ka ban canji na malam, ko in maka ihu a anguwar na a ƙona maka babur ɗinka.
Kai, wai ni za ki buɗe wa ido?
Kai in ka isa ka buɗe min idon mana in gani.
Dijan, gaskiya ma ke raina min hankali. Ni ba ma a taɓa ma mun irin wannan raina hankalin ba irin wanda kika mun.
Ba ni canji na malam.
Kai?
Me yake faruwa ne, Anti Liba?
Ka rabu da ɗan rena hankalin nan, daga nan bakin hanya wai na bashi 1000 ya bani 800, wai ban bashi kuɗi ba.
Kai malam, nan area mu ce, ba a zuwa ana yi mana zara, don haka kawai ka bata kuɗinta.
Ƙarya take wallahi. Ɗauko ta fa ne tun daga bakin titi fa. Ta ce in shigo da ita cikin anguwa, na shigo da ita. Wai sai da na ajiye ta fa take cewa ta bani 1000, alhalin ƙarya take, bata bani ko sisi ba.
Ni za ka kalla ka ce ƙarya nake maka? Ba ni kuɗi na malam.
Bari in shiga rigimar nan.
Kaga, ba ruwanka. Yadda na zuba masu ido nake kalla, kai ma zuba masu ido a haka ka kalla. Wannan da kake gani ita ce bata da gaskiya. Haka take yi, sai ta ɗauko masu na pep, ta ɗauko su drop, sai sun kawo ta gida ta ja su da masifa saboda ba ta so ta biya.
Zai kika sani ko babu kuɗi a hannunta ne?
In jiwa tana da kuɗin ta sarai, tsiya ce ta mata yawa. Ai ni Allah Allah nake Allah ya kawo wanda zai zo ya ɗauke ta da mari ya sumar da ita.
Gaskiya ke muguwa ce. Kina magana suka ce ba da uwarki ba dan Allah.
Na fi ka sani, yar uwata ce, halinta ne ce giya rigimammiya.
Kin ji ba.
Ba ma son rashin mutunci, nan area mu ce, ba a zuwa ana mana zara, don haka kawai ka bata kuɗinta.
Ɗauko ta na fa tun daga bakin hanya. Da na ɗauko ta fa shine take.
Musa, dakata, kar ka mai komai, ba ruwanka da shi. Ba laifin shi ba ne ba, laifin ta ne, halinta ne. Ta saba. Kin saba fita ki je ki ɗauko masu na pep drop, sai sun kawo ki ki tara musu mutane ki ce sun hana ki canjin shi, ba shi kuɗin shi.
Ke zai a gaban mutane yake cewa ni maƙaryaciya ce?
Gaskiya ce ba kya so kuma sai na gaya miki. Ba shi kuɗin shi.
Wallahi yau idan muka haɗa gida sai kin rena hankalinki.
Ai duk lalacewa ta bana fita waje in je in ɗauko masu na pep drop, bayan sun kawo ni in tara musu jama'a an hana su kuɗin nasu. Gaba ɗaya nawa ne ribar tashi da zaki ci mai kuɗi? Biya shi kuɗin shi.
Kala fuck me, nawa ne kuɗin nan?
500 ne.
Ƙarya yake yi, 200 ne, dalla ba ni 108.
Tun daga bakin hanya an kawo ki hannun ki ce
200 ne kuɗi.
Kin gani? Kan 300 kuke wani cacar baki, tambaye tiki yadda muke yi. Allah ba sha bashi 500 din zaki zo mana da mutunci mu kira tare da. 500 din sai ne a jawo waye.
Na gode.
Wallahi ba ka biya ba. Na saka bari ya gobe ta ƙara hawa na
Za mu koma gida sai na faffasa miki baki, za mu ga wanda ya kuke goya miki baya. Kai da Allah gafara, dan ka biya min 200 kai ma kar ka ce za ka tsaya kana min wani masifan banza da
Baban yawa, ba a tara baban yawa.
Za ki shigo, za ki.
Yawa, kar ku kura yawa. Idan da mu
Duba suka gani, gaba ɗaya kilin ne.
Tarar aradu da ka sai mai rabon ganin baɗi zai komo. Yaki halas da haramun.
Ajiya, wayoyin nan ai akwai karo fa, akwai guga a wayan nan.
Kaga, bana son wulakanci, in har ba za ka siya ba da wanda wayoyi na. To.
Ki ba kika ce wayan nan kilin ce, kuma na ga eh ta yi guga kuma.
Dan tsaya, dakata da Allah, kaga bana son surutu. Nawa za ka siya?
Guda biyu nan 600 zan bayar, ba wani ɓoye ɓoye kawai.
Kai ba da gangan 'yan sanda suka barka kana yawo. Tuntuni ya kamata a ce an kama ka wallahi.
Ta ke yanzu banda abinki, ai ku ya kamata a ce 'yan sanda ma sun kama ku. Irin wani abin da kuke tafka a cikin gari.
Dan Juma, wayan nan ne zaka siya ko ba za ka siya ba? Kaga, in zaka ba mu naira miliyan 1.5 a wayan nan, to yayi, in ba za ka bayar ba kawai ka bar shi.
Gaskiya ba zan iya biyan haka ba, saboda wannan kayan faɗanyen kaya ne.
Kai da Allah dakata. Bana son shari, kakka min shari. Wa ya gaya maka ɗanyen kaya ne? Jiya saurayi na ya siya min wayan nan tare da amal dalla dalla, kuma zaka zo kana ce min ɗanyen kaya ne?
Yanzu na siya 800.
Yanzu cash za ka biya ko kuma ya za a yi? Ko za ka yi transfer ne?
Yanzu akwai kashin, ba zai wuce 50,000 ba. In so sai na miki transfer sauran.
Eh Amal, ai yayi ko? Ya kike gani? Mun ciyar.
In har ɗan yankan ne da ke.
Ni kike faɗa wannan magana?
A'a, ke ɗin fa. Da ni da wa nake magana, da ni da ke nake gayawa.
Kai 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 kai. Wani irin iskanci kenan haka? Aiki na baku ko kuma tashin hankali na ce ku yi? To bari ku ji in gaya muku, idan tashin hankali za ku yi, ku ajiye min kayana, kar ku min asara. Ni ban da asara, in kun ga dama ku kashe kanku.
Kina ji mama tana min rashin kunya, kina cewa mu yi abin da za mu yi?
To sai me? Sai me? Sai ki ajiye min aikin da na sa ki ku da ku a gefe, ba ni kayana. Ba ni kayana na ce. Je ki same ta sai ku wuce ku yi tai.
Kina gani tana min rashin kunya, kina cewa wai mu ci gaba?
Ba ni ki bi ta ku ƙara. Ina ta zuba miki ido in ga me zaki ajiye mun. Shiru, ban ga komai ba.
Mama, wallahi ban samu komai ba ne, shi isa kika ga ban baki komai.
Ai ko ba za ki samu ba. Yar uwarki kullum in ta fita sai ta zo min da abu, amma ke kullum babu babu kamar beran masallaci.
Mama, garin ne sai a hankali, wallahi ba irin na da ba ne.
A'a, ke da kika mai da gari wani iri. Me yasa yar uwarki in ta fita take zuwa min da shi?
To ai halina da nata ba iri ɗaya ba ne, ni halal ɗina nake nema, ita ko ƴar damfara ce, kowa ya san ɓarauniya ce.
Damfara? Sata? Ke wani ya hana kiki sata? Ko kuma wani ya hana kiki damfarar? Eh?
Mama, ki dai yi haƙuri da abin da zan baki ko da kaɗan ne, don ni gaskiya ba zan iya sata. Ki dai yi haƙuri, halin mu daban da na ƴar uwa.
Je ki sai kin dawo, amma ki tabbatar wallahi idan kika shigo gidan nan ba da komai ba za ki haɗu da ɓacin raina, wallahi sai rai ya ɓaci. Har mace, amma kullum babu babu kamar ɓeran masallaci, kullum ke ba ki da shi.
Zi, wallahi garin nan sai a hankali yau.
Abin yawa kenan. Ai gwara ma kai. Da kila kai kana da kuɗi ma a ajiya a gida. Ni ko ban ajiye ba, ban ba wani ajiya ba.
An gaya miki, ni ma duk ɗaya muke da ke, ko sisi ban da shi. Yanayin garin ne nake ji wani iri daban, da Allah zai sa wani ya ɗan gifto ya shigo irin mu da mun samu mafita wallahi.
Ba na biɗar ku tunamin ko soja da ƙyar ya iya.
Kin ga wata danƙwaleliyar mota da wani gaya a ciki.
Baban yawa ba a tara baban yawa.
To ka san shi ne?
Ban san shi ba. Gayan nan da ganin su zai akwai kuɗi a gurin sa wallahi. Kalli rigar jikinsa, kalli motarsa.
Baban yawa.
Ai ni kin san Allah ya min baiwa gane masu kuɗi. Ina ganin mai kuɗi nake gane cewa akwai kuɗi a hannun wannan ko babu. Abinda za a yi zai gayan nan hawa kan shi zaki. Idan kika hau kan gayan can zaki dan latsa shi, za a dan samu abubuwa. Bayan minti 10 ko 5 ni kuma zan faɗo miki.
Allah ba mai rabo sa'a.
Amin. Sai na zo. Zizi, dole ga da ji da ke ta za.
Kin gane gidan yayi datti ne, shi yasa nake so ki dan haɗo min su zo su gyara mu a dan yi musu wani abu.
Amma za a ci kuɗi da yawa yallaɓai.
To wani irin kuɗi inde.
Ashe daman kana raye?
Baban yawa ba a tara baban
Kana garin na ka haɗa baki da abokananka suka ce min ka bar ƙasa? Wallahi ka cuce ni. Ka gudu ka tafi ka bar ni da ni da yaranka. Sai yanzu na kama ka? Allah ya isa tsakanina da kai macuci ma azzalimi maci amana.
Abba, wannan wace ce? Ban san ta ba.
Matarsa ce ni. Ki kuma tambaye shi, gashi nan.
Matarsa?
Eh, matarsa.
Kar ku kura baban yawa.
Abba, dama ka yi aure ne kake ta wahalar da mu? Yaushe kai aure ana sai ka sanar da mu, mu daina wahalar da kanmu.
Zi, ya naga kina ta kuka akan titi?
Kaga abin da na gani.
La, munafiki, tsohon mijinki wanda ya gudu ya barki. Allah ya tona asirinka. Wallahi kar ki yadda. Na rantsi da Allah kar ki yadda. Duk yadda za a yi tun da kin kama shi yanzu ki kwaci yancin ki a gurin sa.
Zara, da Allah ki yi haƙuri. Ni ma ban san cewa za ta biyo ni har zuwa garin nan ba. Shi yasa na yi muku ƙarya, amma tun da gashi ta zo, za ki iya tafiya, ba matsala.
Dole ɗan boko ya yi faɗi ya nuna ya waye. Baban yawa. Mun yi karatun mu tabbas ba a manna tawaye. Baban yawa.
Shi wannan wane ne a wurinki?
Ah. Auka ma manta shi?
Ya manta ni. Kyale shi.
To dan wana ne.
To abin da za a yi yanzu, tunda na ga kun ga bai kamata mu zo kan hanya muna hayaniya ba ko? Kamata ya ku biyo ni yanzu mu je gida, sai mu zauna mu yi magana a natse, sai ku yi lissafin abin da kuka kashe, sai in ɗauka biyo.
Babu inda za mu zi, a nan gurin kika haɗu da shi, a nan zai biya ki kuɗin ki da kika ci da yaran shi na shekara 3 da kuɗin makarantarsu da shawarsu da komai.
Ai yaya, duk abin da ka ce haka za a yi.
Kawai a biya ta kuɗin ta a nan.
Kuɗin cin su, shan su, suturar su, kuɗin makaranta da kuma kuɗin wahalar da na yi, duk sai ya biya ni. Yawwa.
To ai tun da ke matata ce, shi kuma yayanki ne. Ai babu dalilin da za ku ce ba za ku tafi gida, ku zo mu je. Idan kuma kun ki, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk zan fasa muku kafa a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku je.
Shiga uku.
Shige mu je da Allah.
Wallahi sai dai ka shiga.
Wallahi ba shiga ba. Ke ne shiga gaba. Ba ki shi ba ta shi ba. Duka ku shiga baya.
Neman nema ake, ku bani guri na zo. Ni ake kira baban yawa. Daban da shigar kowa, faka faka ba a yi mun tsawa. Kuma gane kamar kowa. Uban har kalla babu jira, ni ake kira baban yawa. Baban yawa. Ku da ɗamin, ni zan tsallake ramin. In kun yi shirin ku haƙa min. Baban yawa aka ce min, ba na fitar ku tunamin, ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa, ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura.
Yau nan muka faɗo. Inna lillahi wa
Mu cikin bala'i, mun shiga uku.
Kun ga girman gidan nan gabaki ɗaya? Gidana ne. Akwai masu gadi a waje, akwai a cikin gida. Sannan idan kuka saurara da kyau, ina da karnuka manya-manya, za ku ji gurnaninsu. Don haka a duk lokacin da kuka yi yunkurin guduwa daga cikin gidan nan, to karnukan nan kafin ku fita za su yayyaga ku, su karairaya ku. Don haka ku samu nutsuwa.
Yallaɓai, kaga dan Allah kai haƙuri. Wallahi ba mu san wane ne kai ba. Ka yi haƙuri, wallahi duk abin da muka faɗa ƙarya muka maka, ba za mu sake ba Allah.
Senior man, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mun yi kuskure, ba za mu sake ba.
A'a, ba ku yi kuskure ba, ni a gurina daidai kuka yi. Saboda duk girman gidan nan da kuke gani, ni kaɗai nake rayuwa a ciki. Sai waɗannan sojojin da suke taya na aiki. Yanzu kuma kun zo, ta haka na samu abokan zama. Ke, duk aikin da matar aure take yi wa mijinta, daga yau ke za ki riƙa yi min. Kai kuma duk aikin da sojojin nan suke na ƙarfi, su za su ɗan huta, kai za ka fara shi daga yau.
Ranka da har tsawon wani lokaci kake so mu yi kenan?
Har abada. Babu ku, babu fita a cikin gidan nan.
Gaskiya ga muka harbe mu huta wallahi. Zi, wallahi gwamnati harbe mu huta.
Harbi ai shine mafi sauƙi, ni kuma ba sauƙi nake so ku samu. Da haka ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Come on, go, go inside, useless people.
Allah.
Barka dai.
Barka za.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Allah, wannan maganin nake so.
Wannan ai hankaɗa jin ne da wannan droscolapin ko? Eh, sai wannan psychology. Da Allah dan me haka? Wa alaiki salam. Ke kin fiye matsala wallahi tallahi. Wannan wani irin shirme ne? Sabi ga Allah, sabi ga manzo Allah, alajin Allah. Dukkan bikin rikitan lissafi na ce wa alaiki salam, na amsa sallama. Wannan wani irin shirme ne? Kullum ki zo ki dawo mutane da naci. Ba fa a haka a rayuwa fa.
Maganin zogi zai dan taimaka min da shi.
To na maganin zugi kullum na 50 na 30 kin dame ni kullum, mu likitoci ba ma.
Me ya faru ne kana ta ɗaga mata murya? Mara lafiya dakta a hankali ake bin sa ko?
Alhajin Allah, wannan baiwa Allah kullum sai ta zo ta ce maganin zugi na 50 na 30, sani ga Allah.
Sai ka tambaye ta me yake faruwa.
To ai misali mu likitoci ba ma san abin da zai dinka mana circulation a kwakwalwar mu. Ka gane, yana destroying din mu. Ka gane? Bai kamata a ce kullum tana zuwa tana addaba ta ba. Ko ba haka bane?
Me yake damun hannun naki ne bai Allah?
Karyewa wallahi ne, kuma ba mu da kuɗin da za a yi aiki. Na je asibiti a rubuto mana magani, ba mu da kuɗi.
Nawa ne kuɗin aikin da suka ce miki?
200,000.
200.
Na 200?
A'a, kaka damu, ba komai. Ba matsala insha Allah. Abin da nake so da kai, ka bar min kes ɗin a hannuna, insha Allah zan taimaka mata.
To ai misali alhajin Allah, in kuɗi za ku cire ai muna da POS a nan ko?
Eh, abin da yake faruwa ban zo da ATM ɗina ba, za mu je da ita. Idan na cire sai na bata kuɗin. Ina ganin hakan ma zai.
To shikenan, ba matsala. Yanzu misali ga wannan takardar ɗin. In Allah ya sa kun je kun dawo na dubo su sai in sai a
Kar ka damu, ba komai. Allah ya taimaka.
Amin da amin.
Ba komai.
Amin amin.
Shikenan. Sai ki biyo ni mu je. Ko? To sai an jima.
To sai an jima.
Yawa, madalla.
Sauka lafiya. Wannan yariya gaskiya aikin mu ya ci. Alhamdulillah. Bari in ɗaga wannan maganin idan dan ido na daɗa wahewa. To shi kenan, sauka lafiya alhaji.
Kun ga yadda gidan nawa yake ko? Gidan soja kenan. Idan ba masu kula da shi haka za ku gan shi kaca-kaca. Amma abin da nake so da ku yanzu shine, ke ina so yanzu ki gyara falon nan, ki share, ki mopping ɗinsa. Idan kika gama, ga kicin can. Ki shiga, ki share, ki mopping. Zan gaya miki abin da za ki ɗora mana na abinci. Kai kuma ga kayana a gabanka. Kayan wanki ne da ba ka wanke ba. Ka ɗauke su, idan ka fita nan baya akwai wani famfo za ga kana ganin ka san gurin da ake wanke kaya ne. Ka wanke su tas. Idan baka wanke sun fita ba, to zan saka ka a cikin guard room na 24 hours.
Zan wanke, zan wanke.
Kun ji ko? 24 hours. Kun ji ko? Kun ji?
To.
Mun jawa kanmu ko ka ja mana masifa. Haka kawai muna zaman zaman mu kake nemo abin da zaka samu a bala'i. Yanzu ka kawo gidan da za a kawo ƙarshen mu.
Zai neman kuɗi haka yi gada. Haka yi gada. Fara da aikin.
Baban yawa ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku ƙura baban yawa. Baban yawa ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku ƙura baban yawa.
Muka duba sai mu shige su da ruba. Baban yawa. Haka muka saba, zuruba ta ci zuruba. Baban yawa. Idan muka duba sai mu shige su da ruba. Baban yawa. Haka muka saba. Baban yawa ba a tara baban yawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gida, na gajiya?
Lafiya lau.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ka ce ashe ka ganin na tare ka kuma baka tsaya baka wuce.
Na ganka mana, ai sai sa na dawo. To na ka bar motar ka wajen aiki a ƙasa?
Wallahi yau a ƙasa na fito, motar nan tana gida.
Ka ce dai kawai kai zabo ne, ba ka son ka sai mai ka zuba a mota.
To in ban da abinka, an gaya ma albashin mu irin naku ne? A kawai sai a dinga hawa mota kullum. Ai kai ma ka san ba zai yi ba.
Hawa mota mu tafi da Allah.
Ba wani magana kasa wallahi.
Rayuwa neman nema ake, ku ba ni guri na zo. Ni ake kira baban yawa, daban da shigar kowa, yawa kuma gane kamar kowa.
Ya abokina, wannan fa lafiya?
Wallahi wannan matsala ta samu a hannu, shine zan kai ta asibiti. Shine saurin da kaga ina yi.
Ayya, subhanallah. Sannu, kin ji?
Yawwa.
Za mu je ne na bata kuɗi saboda ta samu ta je asibiti. Akwai ƙasusuwan da suka ɗan kakkarye a jiki, a samu a gyaggyara mata.
To in haka ne, me zai hana ba za a kira Dr. Jabir ba? Irin wannan aikin ai kaga profession ɗinsa ne. Za a kira shi har gida, zai zo ya duba ta kuma zai abin da ya dace. Saboda ka san irin wa'annan masu aikin, sai ka gama an je kuma ba a samu abin da ake so ba. A maimakon a sha wannan wahalar banza ya asarar kuɗi, ai gwanda a yi wa Dr. Jabir bayani ya zo ya gani kuma ya tafi da ita ya je mata aiki cikin kwanciyar hankali.
Ko? Ka kawo shawara fa. Ai haka ma za a yi. Domin kaga Dr. Jabir zai ma iya zuwa har gida ya mata aikin ba tare da wani ɓata lokaci ba.
A'a, ni in gaskiya wani asibiti ne na haƙura kawai, ni dai a bani kuɗin kawai in je asibitin da suka ƙware.
Ke da da Allah, ba na son shi. An gaya miki shi wancan likitan da za a kirawo ba ƙwararre ba ne?
Kin ga, kwantar da hankalinki. Shi ma Dr. Jabir ɗin nan ƙwararre ne, kuma duk gwaje-gwajen da ake buƙata shi ma zai yi su domin ya iya. A ƙasar fa waje yake aiki, kuma kwanan nan mai dawo nan gida. Kina ganin ai aje a yi mishi magana ya miki aikin, ai yana ganin kamar sai kin fi samun dacewa sama da wannan asibitin da kike magana za a je a ta kashe kuɗi. Wataƙila ma aikin bai zama lalle ba. Wannan ku ƙwararre ne, aikinsa ne.
A'a, da Allah ku tsaya, na haƙura da taimako in dai wani asibiti za a kai ni.
Ƙarya kike. Tun da na niyyar taimaka miki, sai mun je gurin likitan nan ya miki wannan aikin, tunda ni na san ƙwararre ne.
Sosai ma kuwa, har gida zai zo ya duba ta, kuma zai buɗe hannun, duk ƙasusuwan da suka samu matsala duka zai gyaggyara ya shirya mata su, kuma cikin ikon Allah za a samu sauƙi in Allah yadda.
Sadiq, kira min dakta da Allah, ka ce zo gida yanzu ya same mu, aiki ya samu.
Na shiga uku na, da Allah tsaya. Ku yi haƙuri, ba abin da ya samu hannuna, ƙarya nake yi.
To baki isa ba, ƙarya kike wallahi, dole sai an miki wannan aikin.
Wallahi wallahi ƙarya nake yi, ku yi haƙuri ku tsaya in sauka.
Ba za ki sauka ba. Sai mun
Kun gani, ba abin da ya samu hannuna, da Allah ku yi haƙuri.
Ƙarya kike.
Wow. Very hardworking girl. Kina ƙoƙari fa. Kin iya gyara sosai da sosai. Kaga gidan kamar yau aka shigo. Wai shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayina ne.
A haka a wargajen? Abin da na lura cewa ke da shi na gaba ki ɗaya ba ku dace ba. Ni da ke mun fi dacewa. Saboda na ga kina da kyau kuma kin yi mun. Don haka zan kira malamai su zo su ɗaura mana aure da ni da ke don ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba tare da kina cikin wani yanayi ba.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya rayuwa a cikin gidan nan ba.
What? Ba za ki iya rayuwa a cikin gidan nan ba? Me kike nufi kenan? Kina so ki ce ban yi miki ba ne ko me?
A'a, ni dai ban ce haka ba. Kawai dai ban saba rayuwa a irin wannan wajen ba. Kuma ina da wanda nake so wallahi.
Wanda kike so, to daga yau ki ajiye shi a gefe. Rayuwa a cikin gidan nan kuma kin fara shi kenan. Abin da yasa na ce zan kira malamai su daura mana aure saboda mu ci gaba da zama a yadda ya kamata cikin tsari ba tare da fargaba ba. Tun da kika buɗe baki kika ce ke matata ce, da haka za ki ci gaba da zama da ni a matsayin matata. Yau za a ɗaura mana aure, za ki ci gaba da kula da gidan nan da kuma ni. Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki, zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wannan wani masifa ne baban yawa ya samu a ciki. Anya mutumin nan yana da hankali? Ɗaura mana aure.
Yawa, kar ku kura baban yawa. Baban yawa, ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Aka ce bala'i. Na rantse da Allah idan na wanke guda biyun nan na gama. Saboda kawai ka kana da bindiga, tsautsayi ya sa mun fada a hannunka, in ka isa Allah ya tsine mun. Haba. Mara mutunci kawai. Ni ina nan ina ma wanki, ita tana can tana gyara ma gida. Zan ƙara wanke wannan biyun ɗan raina haka.
Kamar kowa. Uban har kalla.
Wallahi sabewa zan, duk abin da zai faru sai dai faru. Rabban.
Kai, ina yake ne?
Allah taimake ka.
Yawwa.
Na suwa.
Me kake ba gama wankin ba?
A na kusa gama ranka da inda akwai saura ma yanzu a kawo mun, ina gama wannan zan wanke su wallahi gaba ɗaya.
Akwai sauran aiki da yawa fa. Amma abin da nake so da kai yanzu, idan ka gama wankin nan da kake, kaga fulawoyin gidan nan sun kwana biyu ba a ba su ruwa ba. Haka idan ka gama, ga janareto can, ka je ka tada shi, kai pumping ɗin ruwa, sai ka ba su ruwa duka. Sannan idan ka gama ba su ruwa, kaga wundunan gidan nan?
Na gan su ranka daɗe.
Duka sun yi ƙura. Ka saka tsumma ka wanke su ka goge. Ba na son ga datti ko kaɗan a cikinsu.
Shikenan za a yi insha Allah ranka daɗe, za a yi.
Yawwa, na ce ba? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
A wannan zai ba komai tsakanina da ita, abokin harƙalla ce kawai.
Kawai?
Kawai harƙalla ce tsakanina da ita. Ko ta ce muka ko wani abu ne?
A'a, ba komai. Kawai na lura tana da ƙoƙari ne. Na daɗe ina neman matan da zan aura mu zauna lafiya da ita. Ta yi min abin da nake so, kuma sai na ga cewa eh, wannan yarinyar ta dace ta zama matata. Da haka zan aure ta.
Na baka wallahi. Na baka.
Idan na aure ta, za a je a nemo iyayenta a sanar da su cewa ta yi aure. Wannan oda ne daga ni.
Wallahi ta dace da kai. To tun da haka ne ranka daɗe, ni yanzu taimakon da za ka yi mun, ka bani dama in je na sanar da iyayenta cewar ta samu miji za ta yi aure.
Ai babu inda za ka je. Babu inda za ka je. In aka ɗaura aure, a nan za ka ci gaba da zama, za ka ci gaba da yi min aiki kamar yadda ka fara yin aikin. Ina fata ka fahimta. Ci gaba da wanki.
Imani Allah ya tsine mu. Billahi azim.
Wallahi tallahi ni ba na so, na gaya muku ni hannuna a karye ba a karye yake ba, lafiya na kalau, ƙarya nake ni kawai ku bar ni in tafi gida, wallahi ba na so.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, ni na taɓa ganin ma abu irin wannan, a ce za a taimake ki har cikin gida za a taimaka miki, amma ki ringa ɗaga hankalinki.
Dan Allah ka bari in tafi, wallahi ka ga hannuna lafiya na kalau, ƙarya nake yi.
To ba ruwana da ƙaryar da kike, dole sai dokta ya zo ya tabbatar mana da haka, wannan shine gaskiya kawai.
Dan Allah ka ba shi haƙuri, ƙarya nake yi, kawai kuma kuɗin in tafi, dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, wallahi kun ga hannuna lafiyar sa kalau, ku yi haƙuri.
Ki bari daktan ya ƙara so mana ya zo ya tabbatar mana lafiya hannun naki ko?
To ke kika san ƙarya ke, mu ba za mu yarda ba, dole sai dokta ya zo ya bincika ya tabbatar mana ƙarya kike. Wa alaikum salam, yauwa. Dakta. Dakta.
Wallahi likita ƙarya suke, hannuna lafiyar sa ƙalau.
Ya na ganka ba kayan aiki kuma?
Ka taso ni kai a gurguje daga gida nake direct tukuna. In zo in san me ya faru tukuna.
To, wannan mara lafiya ce. Hannunta ne yake da matsala. Shi nake so ka duba mata. Ka tabbatar mana da me yake damun hannun kuma a yi maganinsa.
Mubarak, tintini kana da patient? Baka riga ka kira ni ka gaya ba sai da abin ya rincaɓe zo yamma.
Dakta, wannan da kake gani ni ma yau yau muka haɗu da ita. Kuma a bakin kasuwa muka haɗu da ita, tana da matsala a hannunta ne niyyar taimakonta.
Likita, lafiya na kalau, wallahi hannuna lafiya.
Ina zuwa, ai lafiya.
Ka gani, wallahi ƙarya nake.
Gashi nan na gani, saboda ba miya lukin idan ka kalla hannunta na dama da hagu, na damar lafiyan shi lau, na hagun idan ka lura daga nan zuwa nan haka kamar ya loɓa ya shiga ciki, alamun kenan da akwai karaya a gurin.
Haba likita, ka ji tsoron Allah, wallahi ni hannuna lafiyar sa kalau, ko dai ba ka gani ne likita? Wallahi likita hannuna lafiyar sa kalau, na rantse da Allah.
Dakta, ai karaya biyu ne a hannun nata.
A nan hannun? A to yi aikin ki mana, duba ta, duba ta da kyau.
Dakta, ai sai dai in a ƙara ɓalla shi.
A ki ballata ba aikin ki ba ne? Ke ga haka yafi dacewa ba?
Ƙarya ne wallahi, hannu da Allah ka taimake ni, wallahi hannuna lafiyar sa kalau wai.
Samun guri. Are you sleeping?
Sir, I'm not sleeping. Ba barci nake ba wallahi.
You take me for a joke.
A'a sir, ya haƙuri. Ya haƙuri, ga yankin ma zan ci gaba da yi.
In saka ka aiki ka zo kana bacci? Idan ka sake ajiye wankin nan ka kwanta, to bullet ɗin da zai fita next zai shiga kwakwalwanka ne ba waje ba.
Na ji in Allah da ban sake ba. Wallahi, a yi haƙuri. Hauka ake yi. Na rantse da Allah duk yadda za a yi in gudun bar gidan nan sai na yi. Haba. Sai ka ce masifa. Babu imani a ranka. Allah ya guduwa zan yi. Duk ma abin da zai faru sai dai.
Bacci? Ke! In saka ki aiki ki zo kina bacci? Idan kika ƙara bacci a gurin nan, wala ba za ki farka ba. Sai dai ki tsinci kanki a barzahu.
Ka haƙuri. Wannan wace irin bala'i ce baban yawa ya sa ni a ciki. Allah ya isa baban yawa.
To kun yi kaɗan da alamu baban yawa ba a tara baban yawa. Baban yawa kar ku kura baban yawa.
Barka ne.
Yawwa. Haba Liba, wannan wani irin shirme ne? Ya sai ki bar Umma da fifita kuma alhali kin san fa wannan ciwon ba na gaske ba ne.
Gibson, an samu matsala, rana ta ɓaci, da abin da ka gani da gaske ne.
Za ki ce kamar ya za ki ce mun wannan ciwon na gaske ne? Allah ki ban maganan nan Liba.
Gibson, ba za ka san abin da ya faru ba, ni ma ba na son tuna shi. Abin da ya faru amma da gaske ne.
Ni fa ban gane ba. Wannan ya ce ba gaskiya bane, wannan ya ce ba gaskiya bane. Ni fa ku fahimtar da ni in san me kuke nufi.
Kai, wallahi liba ƙarya ne wannan. Ƙarya ne. Wallahi ba ƙarya ne mana. Kai da Allah ni wallahi ban yarda ba. In kin ga mama, ba ni ke cin nan Allah. Za mu guri zan magana da
Dama na gaji ina neman mai taimako na.
Wai ke bari ki ji na gaya miki. Kina ji na ba fa na son rainin hankali. Ina 200,000 da gayan nan ya baki. A kansu na zo.
Bai bani kuɗi ba, na faɗa maka an samu matsala.
Ke liba bari ki ji na gaya miki. Ni da ke kowa ya san komai kwarta kwarni. Yawwa, abin da nake so da ke ki fito da kuɗin nan.
So kake ka san hakikanin abin da ya faru ko in ƙyale ka ci gaba da tuhumata?
Ya za ki faɗa haka? Me isa kika rufe shago? Sai da na zo har gidanku. Ni kin ga ki gaya min abin da ya faru. Ko bari ki ji na gaya miki. Ba haka maka haɗa wannan harkar da ke ba. Ni da ke mun haɗa harkar ne da in an samu, kin gane, za mu raba. Don haka shi yasa na zo gidanku, kin gane, ki ɗauka suna ki bani in san inda zan yi. Kuma yanzu ban da wulaƙanci ina ta kiran wayarki kin tashi kin kashe ta.
Wallahi Gibson, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin masifa irin na yau ba. Ko ka san gayan nan ɗan wahala ne? Muna cikin tafiya a mota ya haɗu da wani abokinsa suka canza shawara. Wai suna da wani likitan da za a kai ni, ƙwararren likita ne? Ba yadda ban yi da su ba. Har ce masa ne ƙarya nake ne, hannuna lafiyan shi ƙalau. Ba yadda ban yi da gayan nan ba. Na ce na fasa a gyara min hannu, kawai ya ban kuɗin in yi tafiya ta. Ya dage kai da fata ya ce wai sai ya kai ni gurin likitan na an taɓa min hannuna.
Haka ya ce miki bayan kun tafi?
Na yi hakan fa, har na faɗa musu ƙarya nake yi, amma duk da haka mutumin nan bai yarda ba. Gani yake ba na so a taɓa min hannu ne, shi yasa ya ɗauko wani likitansa.
To in ban da abinki, me za ki tsaya? Ai sai ki buɗe mota ki gudu. Kuma kin fa san hannunki ƙalau yake, ba wai cuta ce a ba karya ba ce ko wani abu a hannunki. Sai ki buɗe motar nan ki gudu, ko?
Iri-iri mutanen nan duk yadda na yi da su suka ƙi. Suka kama ni suka kai ni wani gida suka zaunar da ni. Suka kira wani likita ya zo da wata mata sai ka ganta kamar basamudiya. Ina ji ina gani haka suka karya min hannuna.
Yanzu ke kina nufin karya ki suka da gaske dama?
Ga zahiri kana kallo, ita nas ɗin fa ba ƙwararriya ba ne. Haka suka haɗa hannuna suka karya. Ina ta ba su haƙuri, ina ta ba su haƙuri, haka suka ƙi yadda saboda matan nan 'yar wahala ce, sai da ta sani a cikin masifa.
Ila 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 raji. Wallahi abin da ya ban dariya wallahi.
Gibson, me hakan? Ƙaddara ta kake wa dariya? In Allah ya yarda duk abin da ya same ni sai ya same ka.
Dan Allah Luba ki haƙuri. Wallahi abin ne naki da tausayi da ban dariya. To amma ban da abinki, ki yanzu kina kallo kina je a kama hannunki a karya. Saboda Allah sai ka ce kara.
Kai ka ga girman matan kuwa? Na rantse da Allah ko kai ta riƙe ko motsi ba za ka yi ba.
Ba komai. Yanzu in Allah Ubangiji ya sa kika warke, kin ga sai a koma bakin aiki kenan. Kin gani sai a koma a ci gaba da dil. Dama matsalar dil kenan. Wata rana a me ake cewa a samu, wata rana kuma a faɗi. Yanzu dai faɗuwar ta zo mana, dole sai haƙuri, sai kin warke. Sai a ɗora inda aka tsaya.
Yanzu dai ba wannan ba. So nake ka ɗan taimaka min da wani abu in ɗan yi jinya da shi kafin in warke.
Tsaya ki ji Liba. Gaskiya hakan ba zai yi ba. Yanzu da asarar da muka yi zan ji ko kuma da abin da zan ɗauka in baki.
Gaskiya dai Gibson baka da imani, sai ka ce ba mutum ba.
Bari ki ji na gaya miki, ni ki ɗauke ni komai ma wallahi ki kirawo ni duk abin da za ki kirawo ni, wallahi kuɗi ne dai bani da su. Magana ta gaskiya.
Zi, zi, tashi mu tafi.
Ina za mu je? Bayan gidan nan cike yake da karnuka da kuma sojoji a waje.
Ƙarya ne zi, da Allah babu kowa, shi ma yana can ya laɓe, wani abu ya sha ko me ya faru, bacci yake yi, yayi mankas. Ki lallaɓa wallahi mu haura mu gudu.
Baban yawa, ina jin tsoro.
Kar mu tashi guduwa su kama mu, su sa karnukan nan su bi mu ko kuma su harbe mu.
Babu abin da zai faru. Duk abin koma me ya faru,
Ki kuka da ni, tashi mu tafi.
Wallahi duk abin da ya faru da kai zan kuka.
Na yadda, mu je.
Ba na biɗar ku tunamin ko soja da ƙyar ya iya min, to kun yi kaɗan da alamu. Baban yawa ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa.
Yanzu baban wayawa ba za mu faɗo ba nan?
Shine kadai mafitan mu, billahi azimu wannan mutumin bai da imani. Kawai kalmar shahada. Bismillahir rahmanir rahim. Zai biyo ni kawai. Ki hayo mu tafi.
Wallahi ba zan iya hawa gurin nan ba. Ni kan gaskiya tsoro nake ji.
So kike sai mutumin nan ya tashi, in ya tashi muna rashin mutunci? Tunda haka ne zai. Idan mun sake haɗuwa to, idan ba mu haɗu ba sai mu haɗu a Dar es Salaam. Ne kin ga tafiya ta wallahi. Zai biyo ni kawai, hayo kawai. To Allah ya ji kanmu.
Ko na gani sai na yi magana, in ba jira tafi sai na zo. Yawa ba a tara baban yawa. Baban yawa, kar ku kura baban yawa. Idan da mu mu shiga ko babu mu sai mun shiga mun samu tarar aradu da ka sai mai rabon ganin baɗi zai komo. Ya ki halas da haramun ya yi kaɗan ku da ɗamin, ni zan tsallake ramin in kun yi shirin ku haƙa min. Baban yawa aka ce min, ba na biɗar ku tunamin ko soja da ƙyar ya iya min,